الجنة الخضراء بهاء، قطفنا من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا.
الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ‘Yan uwa masu albarka, ina mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka a yau safiyar Litinin 12 ga watan Ramadan, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444, wanda shine daidai da 3 ga watan 4 shekara ta 2023 miladiya. A wannan majalisi a yau zama na shida kenan ko? Zama na shida domin gudanar da tafsirin wannan sura mai albarka, Suratun Nur. Jiya idan ba a manta ba, mun kwana a daidai gabar faɗin Allah Maɗaukakin sarki, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Malama ta karanto mana waɗannan ayoyi karo biyu, da haka yanzu kai tsaye za mu ɗora, duba da cewa inda muka kwana a kai ɗin a tsakiyar aya ne. Allah Maɗaukakin sarki yana magana ga bayinsa muminai da cewa waɗanda suka zo da wannan ƙire da ƙage da ƙarya da suka ƙirƙira da sharri da jifa ga Nana Aisha radiyallahu anha ba wasu ba ne ba, usbatun minkum, wani yanki ne na jama'a daga cikinku. Allah ya ce la tahsabuhu sharran lakum, kada ku ɗauka wannan al'amari sharri ne a gare ku zalla, bal huwa khairun lakum, alkhairi ne a gare ku. Mun kawo maganganu na malamai na fuskokin da wannan alkhairi ya bayyana zahiri ga waɗanda al'amarin ya auku a kansu ko kuma sauran muminai wanda al'amarin ya shafe su, ta fannin yadda wannan al'amari ya zamanto wata rariya ce da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ta tace bayinsa waɗanda suka kasance muminai tsantsa, suka kyautata zato ga iyalai da alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wanke na Aisha a cikin littafinsa wanda yake babu yashi, Alƙur'ani mai girma, alladhi la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Allah ya saukar da bara'ata akan wannan al'amari. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa li kulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm. Daga cikin waɗannan usba ɗin, ma'ana daga cikin waɗannan mutanen, kowa yana da gwargwadon abin da ya samu na laifinsa, gwargwadon abin da ya samu na zunubin da ya aikata. Ma'ana abin da wane ya samu na girman laifi ba shine irin wanda wane ya samu ba, domin wanda ya yi magana sau ɗaya ba zai zamo ɗaya da wanda ya yi sau biyu ba, wanda ya gaya wa mutum ɗaya ba zai zamo ɗaya da wanda ya tara jama'a sannan ya gaya musu ba. Wanda bayan al'amarin ya sauka, ma'ana bayan Allah ya saukar da bara'ar tata, ba zai zamo ɗaya idan ya zamanto ya yadda da wanke wadda Allah Maɗaukakin sarki ya mata da wanda ya ci gaba da dogewa ba. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce li kulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm, da kowa daga cikin wancan usba ɗin, kowa yana da abin da ya samu gwargwadon laifin da ya aikata, gwargwadon girmansa, gwargwadon yadda zai samu nasibinsa na azaba. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallazi tawalla kibrahu minhum, wallazi tawalla kibrahu minhum lahu azabun azim. Wanda ya zamanto shine ya ɗauki gabarar al'amarin, ya zamanto shine jagaba, wanda ya fi ɗaukar ragama. A nan gurin malamai suka ce wallazi tawalla kibrahu ana nufin Abdullahi bin Ubay bin Salul, domin shine ya fara kirar maganar, shine ya yaɗa ta, shine ya kutu-kutu ya kutun gwila ya samar da al'amarin, ya jefa shakka a cikin zukatan muminai, shine ya dinga kwazawa yana yayatawa.
Da haka shine wallazi tawalla kibarahu minhum. Wannan shine abin da galibin malamai suka tafi akan shi na cewa wallazi tawalla kibrahu minhum ana nufin Abdullahi bin Ubay bin Salul, bisa ga nassin hadisin da Nana Aisha radiyallahu anha ta faɗi da kanta, wanda mun karanta riwayar hadisin a jiya, inda ta nuna cewa wallazi tawalla kibrahu minhum shine Abdullahi bin Ubay bin Salul. Amma kuma akwai wani ƙaulin wanda wasu suka tafi akan cewa wanda ake nufi da wallazi tawalla kibrahu to ana magana ne akan Hassan bin Thabit. Ibn Kathir da ya kawo wannan ƙaulin sai ya ce wa huwa qaulun gharibun. Assalam. Ya ce wannan ƙauli ne gharibi, ma'ana a ce Hassan bin Thabit Allah Maɗaukakin sarki yake nufi a nan, ƙauli ne gharibi, domin ya ce ba don cewa riwayar ta zo ma a cikin Bukhari ba to da ba ma za a yi lura da ita ba. Riwayar ta zo a cikin Sahihul Bukhari ba, Ibn Kathir rahmatullahi alaihi ya ce to da ba ma za a yi lura da ita ba, to amma ta zo a cikin mafi ingancin littafi na hadisi, don haka sai ya ce to kawo ta zai iya ba da wata fa'ida ta wata fuskoki. Amma dai mu sani cewa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna da falala irin tasu, suna da matsayi irin nasu, suna da ɗaukakar sha'ani irin nasu. Da haka faɗin wallazi tawalla kibrahu kai tsaye akan Hassan bin Thabit, malamai suke cewa akwai a buƙatar a yi lura akan wannan magana, ta iya yiwuwa ta samu mafita ta wasu fuskoki, domin ya isha Hassan bin Thabit falala da ɗaukakar sha'ani cewa me yana kasancewa kamar yadda jiya muka faɗa da Anana Aisha da kanta ta faɗa cewa yana yin waƙe wanda yake yin yabo, yake kuma ba da ansa ga waɗanda suke cushe ko suke izgili ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan abun kamar yadda na faɗa tun a jiya cewa al'amari ne wanda da ya faru na Aisha radiyallahu anha bata ƙullaci Hassan bin Thabit a cikin zuciyarta game da wannan sha'ani ba, bata ɗauka cewa a wani abu ya gifta a tsakaninsu da za a yi ta ƙulla gaba ko alaƙa ta yanke ba. Shi yasa har ya zamanto cewa Masruq yake cewa ya hakaito hadisi inda yake faɗa cewa, ko mu ce asar, ya hakaito asar inda yake cewa Nana Aisha wata rana tana zaune a gidanta sai Hassan bin Thabit ya nemi izinin ya shigo gurinta, ma'ana ya zo gurinta ta iya yiwuwa da wata tattaunawa ko wani abu makamancin haka. Sai ta ba shi dama ta ce a ce ya shigo. Sai Masruq yake mamaki, irin me zaki kuma da wane, wace magana zaki da shi, ya zaki ba shi dama ya shigo gurinki? A ta'zanina li hadha yadkhulu alayki, shin har zaki ba wa yanzu mutum kamar wannan dama ya shigo gurinki? Shi yana ganin duk girman abin da wanan nan yayi miki, amma ki ba shi dama ki ce ya shigo gurinki, bayan Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallazi tawalla kibrahu minhum lahu azabun azim. Shi a gurin Masruq ya ɗauka ko yana da fahimtar cewa abin da ya faru ya kamata na Aisha ma ta dakatar da wata mu'amala mai zurfi da Hassan bin Thabit radiyallahu anhu. Kuma a fahimtarsa wannan wallazi tawalla kibrahu minhum lahu azabun azim kamar ta shafe shi ne. Nana Aisha sai ta ce wa ayyu azabin ashaddu min al'ama, wace azaba ce tafi ko take sama da makanta? Lokacin shi Hassan bin Thabit Allah ya jarabce shi da makanta, ma'ana ganinsa ya tafi. Sai ta ce, sai shi mai Masruq yake cewa la'alla Allah an yaj'ala dhalika huwa al-azabul azim, ta iya yiwuwa Allah ya sanya wannan ya zamanto shine azabun azim din da Allah ya ce waɗanda suka aikata haka din yana cikin suna ciki. Dan haka sai ta kuma cewa na Aisha innahu kana yunafihu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mutum ne wanda yake ba da kariya ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga kenan ita a gurinta duk girman abin nan da ya faru, mutum ne da yake ba da kariya ga manzon Allah, dan haka ita a gurinta me wannan ya shafe ko menene girman abin dai. Kuma wannan shine haƙiƙanin imani na gaskiya. Duk yanda kake da matsala da mutum ko kake da saɓanin ra'ayi ko rashin fahimta ko ma menene, wannan mutumin mai son Allah da manzansa ne, mai ba da kariya ga abin da ya shafi kiyaye mutunci da daraja ta addini, to ya kamata ka fifita wannan daraja da yake da ita sama da saɓanin da yake a tsakaninku. Da haka Nana Aisha ta faɗa haka. Kuma akwai riwaya da ta nuna Cewa har yana yi wa Nana Aisha waƙe na yabo wanda yake nuna cewa abin nan da aka jefe ta da shi ƙarya ne, kai ya ma zamanto wani matsayi ne a gare ta na musamman bayan aukuwar wannan abin, yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya wanke ta. Yana cewa hasanun razanun ma tuzannu bi ribatin wa tusbihu gharsa min luhumil ghawafili. Abin da yake cewa wai shine hasanun razanun, afifa, kamammiya, wadda take mai matsayi na musamman, wadda ba za a tuhume ta bisa shakka ba. Abin da aka yi mata saboda tsabar kamewarta da mutuncinta an munata mata zato, amma Allah Maɗaukakin Sarki ya wanke ta, ya ɗaukaka sha'aninta. Wa tusbihu gharsa min luhumil ghawafili, kamar yadda tana wayar gari tana mai zamantowa tana jin yunwa akan mai cin naman 'yan uwanta mata muminai wanda ba su san hawa ba, ba su san sauka ba. Kamar yana nuna cewa Nana Aisha harshenta a tsarkake yake ga jifan muminai mata 'yan uwanta, harshenta a tsarkake ke daga cin naman muminai. Kamar yadda muka sani, Allah Maɗaukakin Sarki ya riga da ya nuna cewa ghiba tana kwatankwacin cin nama ne, a yuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maita. Da haka sai Hassan ya yabi Nana Aisha akan wannan a matsayi ko wannan ɗabi'a da take da ita ta kame harshenta da kame mutuncinta, darajarta, wanda wannan ya nuna ƙarar cewa me ya yadda da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar na wanke Nana Aisha. Kazalika akwai riwayar ita ma da ta zo da kwatankwacin wannan ta da take nuna cewa kamar wallazi tawalla kibrahu ana nufin shi, a wadda Imam Tabari ya fitar da ita shi ma a ƙarƙashin tafsirin wannan aya da ake ce mata wallazi tawalla kibrahu minhum lahu azabun azim, sai ta ce alaysa qad asabahu azabun azim? To ba shi an riga an saukar mishi da azabun azim din ba, wannan azaba mai raɗaɗi din mai girma ya an riga an mishi ita. Alaysa qad dhahaba basara, idanunsa ganinsa ba ya tafi ba? Ma'ana tana ganin cewa wannan hukunci da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar mishi ya zamanto kamar wannan shine azabar da Allah yake nufi da ita. Sannan ta ce wa kunni bisayf, sannan an kai mishi sara da kan sara ko duka da Safwan ibn Mu'attil ya kai mishi lokacin da aka zo aka bashi labarin ga abin da yake faruwa, kuma an ji daga bakin Hassan bin Thabit. Sai bacin rai ya ɗauke shi, ya jefe shi da wannan al'amari tsakanin shi da Nana Aisha, sai ya tafi gadan-gadan ga Hassan bin Thabit da takobi a hannunsa. Ta ce to da haka ai wannan azaba ai an gama yi mishi ita, ga ta nan Allah ya ɗauke masa ganinsa, kuma lokacin da ya wannan abun ga abin da Safwan ya yi mishi, wa kada an yaqtulahu, ba dan an ƙwace shi ba, ba dan Allah ya kiyaye ba, to da watakila ma ya karshi saboda yanda ya kai mishi wannan. Dan haka dai abin da nake so mu gane a nan, kamar yadda Imam Ibn Kathir ya faɗa, ba don wannan ƙarin fa'ida da nake so mu fita da ita ba ta cewa akwai kyakkyawar alaƙa da Nana Aisha da Hassan bin Thabit bayan aukuwar wannan abin, kai har ma ya kasance cikin masu yi mata abiyat, ma'ana waƙe wanda yake nuna daraja da kimanta, to da ba ma za a juya a kalli wannan asar ɗin a daidai wannan gabar ba na cewa ana nufin wallazi tawalla kibrahu shi ake nufi, domin asar ɗin na Aisha da ta rawaito take cewa da bakinta wallazi tawalla kibrahu shine Abdullahi bin Ubay bin Salul, ya nuna cewa kai tsaye shi ɗin ake nufi ba waninsa ba, kamar yadda suke faɗa ɗin Hassan bin Sabit, duk da yake riwaya ce ingantacciya a cikin Bukhari. Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da cewa laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan wa qalu hadha ifkun mubin. Ina ma a ce lokacin da kuka ji wannan al'amari, dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira, muminai maza da muminai mata sun kyautata wa kawunansu zato, wa qalu hadha ifkun mubin, suka ce wannan ba komai ba ne ba illa ƙage ne mabayyani, ƙage ne, ƙarya ce bayyananniya, hakan ba zai auku ba. Ina ma lokacin da wannan labari ya zo muku mara daɗi akan Nana Aisha radiyallahu anha da abin da aka yi mata na jifa, da ma haka kuka yi. Istami'tumuhu, lokacin da kuka ji wannan magana, dhanna almu'minuna wal mu'minat, muminai maza da muminai mata sai su kyautata zato, wanda wannan shine dama koyarwa ta musulunci, muminai su kyautata wa junansu zato gwargwadon iya halin abin da za su iya kaiwa makwarar geji a kansa.
Duk yanda zaka ba wa ɗan uwanka mafita ta alkhairi akan wani abu da zai faru da zai kai mishi iya mishi zato akan sa, to kai masa zaton alkhairi gwargwadon hali. Wannan shine ɗabi'a ta imani. Malamai akan faɗin zannal mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira suna da maganganu guda biyu. Magana ta farko, kamar yadda Imam Ibn Kathir rahmatullahi alaihi ya kawo wannan, ya ce ai qasu zalikal kalama ala anfusihim, ina ma a ce lokacin da labarin ya zo musu sun kwatanta wannan al'amarin a kan kinkaran kansu. Ma'ana da aka ce Nana Aisha ta aikata kaza, sai su auna a kansu su gani su za su yi haka. To in dai ke a karan kanki ba za ki ba, to Nana Aisha min babi aula, domin kasancewar matsayi da darajar da take a kanta, wannan abun ma bai dace da ita ba, bai cancanta da ita ba ma. Don haka a gare ta ya fi munata ma sama da karan kanka ko karan kanki a matsayinki na mumina. Da haka Allah ya ce dhannal mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira, ai su yi wa kansu zato na alkhairi. Yanda suka yi wa kansu zaton alkhairin nan, to shine sai su kwatanta, kuma ya fi zamantowa ya munana a jefa wannan zato ga Nana Aisha radiyallahu anha. Kuma wannan zai dace da riwayar nan wadda ta zo daga wadda aka hakaito cewa Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu an yana zaune tare da matarsa, ya dawo gida. Irin dai ɗabi'a ta mata, la'alla in miji ya dawo za a ɗan tattauna akan wasu abubuwa da ka iya kaiwa su kawo a cikin gari ko wani abu makamancin haka. Da haka sai take ce mishi, ka ji abin da ake cewa akan Aisha, matar shi kenan. Sai Abu Ayyub al-Ansari ya ce, na'am wa zalikal kadhibu, eh na ji wannan kuma ba komai ba ne ba face ƙarya. Kai tsaye, babu wani raba ƙafa, ba wani tunani ba, kai tsaye ya ce me? Wa zalikal kadhib, wannan ƙarya ce. Sai kuma ce ma da ita, akunti fa'ilatan zalika ya Umma Ayyub, shin ke maman Ayyub zaki aikata haka? Sai ta ce, la wallahi ma kuntu la af'alahu, wallahi ba zan aikata haka ba. Sai ce, fa Aishatu wallahi khairun minki. Aisha radiyallahu anha ya ce to ta fi ki alkhairi. Idan har ke kina ganin kin kyamaci wannan ɗabi'ar, kin kyamaci wannan aikin a matsayinki na matar Abi Ayyub, to ina ga Nana Aisha wadda take matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ta fi ki alkhairi? Dan haka za ta fi ki kyamatar wannan abun, ballantana ma har a ce ta kai ga aikata shi. Da haka zannal mu'minuna wal mu'minat a nan a bisa wannan magana da kawo wannan asar ya nuna cewa me? A kyautata wa me? Juna zato, a kyautata wa muminai zato ta fannin cewa kai ɗin nan yadda ka auna abin a kanka kana ganin ba za ka yi ba, to na Aisha radiyallahu anha ita tafi cancanta da a kyautata mata wannan zato. Magana ta biyu kuma shine faɗin malamai cewa bi anfusihim ana nufin muminai su kyautata wa karan kansu zato, ba wai su yi kiyasi da kansu ake nufi ba, a'a, kasancewar su muminai yan uwan juna, kasancewar su muminai kamar jiki guda ɗaya, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna. Don haka ka kyautata wa ɗan uwanka zato kamar yadda za ka kyautata wa kanka. Wancan kiyasi za ka yi, idan ni ba zan iya ba, to na Aisha min babi aula. Amma wannan fa dama ku ɗin abu ɗaya ne. Shi isa Allah ya ce zannal mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira, su kyautata wa karan kansu, domin kika kyautata wa 'yar uwarki zato kamar cewa kin kyautata wa kanki zato ne, domin muminai gabaki ɗayansu kamar rai ce guda ɗaya. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ringa amfani da irin wannan uslubin a cikin Alƙur'ani wanda yake nuna cewa muminai abu ɗaya ne. Wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunanku. Idan aka koma tafsirin wannan ayar, ba ana magana ba ne akan kashe kai karan kai, sai dai mai kada ku kashe junanku. Allah madaukakin sarki da ya ce fa idza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum, ku yi wa kawunanku sallama. Wala talmizu anfusakum, kada ku yi zindan kawunanku. Mutum zai yi zindan kansa? Ba zai yi ba. Amma kada ki zindan yar uwarki musulma kamar yanda cewa ne kada ki zindan kanki. Dan haka ke da ita din abu guda ne. Shi sa Allah yake mai da lamirin akan karan kanku, dan ki san cewa duk abin da kika yi wa yar uwarki musulma ko mumina kamar kin yi wa karan kanki ne. Hadisin manzan Allah ya fito mana da misali fili: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد Idha ishtaka minhu udu tada'a lahu sa'irul jasad bil humma was sahar. Manzo Allah ya nuna cewa muminai a tsakaninsu, a ɓangaren jin tausayin juna, a ɓangaren ƙauna, a ɓangaren jin ƙai, a ɓangaren taimakekeniya, a ɓangaren a ƙarfafa juna, a ɓangaren duk wasu abubuwa da yake nuna ‘yan uwantaka, to kamar me jiki ne guda ɗaya, idan ɓangare ya taɓu to ragowar jiki ɗin gabaki ɗaya zai taɓu. Da haka sai mu gane cewa a nan gurin zannal mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira, a duka fassarorin nan guda biyu zai hau. In ma dai kai kiyasi a karan kanka, in ma kuma Allah ya hane ka da cewa ne kada ka muna ta zato ga yan uwanka, domin in kai kamar kayi ga kanka ne. Da haka sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa wa qalu hadha ifkun mubin, su ce wannan ba wani abu ba ne ba face kire wanda yake bayyananne. Ya zamanto muminai lokacin da wannan abun ya zo musu su ce wannan ba komai ba ne ba illa ƙarya ce wadda take ƙirƙirarriya da aka yi ta kuma a bayyane. Me yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce ifkun mubin? Malamai a nan gurin suka ce ai kadhibun zahirun, ƙarya ce wadda take a fili take tar akan Ummul mu'minin na Aisha da ba ta ɗaukan ma shakka. Ibn Kathir a nan gurin yake cewa zuwan na Aisha radiyallahu anha akan abin hawa a daidai wannan lokacin tare da Safwan. Assalam, yau da Allah su dan duba mana abin nan. Kamar yadda na ce, Ibn Kathir rahmatullahi alaihi a nan gurin ya kawo magana wadda take mai kama hankali da ta dace da faɗin Allah Maɗaukakin sarki hadha ifkun mubin, ƙarya ce ko ƙire ne wanda yake a bayyane. Ya ce a fili yake zuwan Nana Aisha radiyallahu anha da Safwan a daidai wannan lokaci, a rana ba a dare ba, tana kan abin hawan, bata sauka ta yi raɓe-raɓe ko ta ɓuya ba a cikin mutane, ba sai da suka kirdaji lokacin da mutane la'alla sun kokkoma cikin gidaje sannan suka shigo a ɓoye suna sanda ba. Dalili ne da zai nuna maka me babu wani shakka a lamarinsu, su kai tsaye suka yi a wannan al'amari. Wanda ya yi laifi, wanda ya abin da yake ɓoyewa, za ka gani yana ƙoƙarin ya kare domin ya san me yana so ya ba kansa kariya. Mazala ce al'ismu ma haka fi nafsik wa karihta an yattali alaihi nas. Ba su ɓoye ba, su kai tsaye suka shigo garin Madina a daidai wannan lokacin da sun san cewa kowa yana nan kuma kowa yana ganin su. Don haka wannan sai ya dace da faɗin Allah ifkun mubin, ƙarya ce bayyananniya domin bata dace da aikin da suka yi ba. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya kuma cewa laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada, ina ma da sun zo da shaidun nan guda huɗu da Allah Maɗaukakin sarki ya nuna cewa duk wanda yayi ne innal ladhina yarmuna al muhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada. Da haka me yasa ba su zo da shaidu guda huɗu akan wannan da'awa da suka yi ba, akan wannan kage ko jifa da suka yi? Da sun dama sun zo da shaidu guda huɗu wanda za su nuna gaskiyar wannan abin da suke da'awa. To amma me fa id lam ya'tu bi shuhada'i fa ulaika inda Allahi humul kadhibun. Da ya kasance ba su zo da wannan shaidu guda huɗu ba, sai suka kasance me matsayin su matsayin makaryata ne a gurin Allah madaukakin sarki. Da haka Allah ya musu hukunci da cewa su fajirai ne waɗanda suka ƙirƙiri wannan abu suka kira shi akan Nana Aisha radiyallahu anha. Lallai dai yau sai an yi ƙoƙarin a samu mana masu kula da abin nan su duba mana gaskiya. Sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu fi dunya wal akhirah, ba dan falalar Allah madaukakin sarki ba da jin kansa da tausayinsa a gare ku a gidan duniya da kuma lahira, to da me lamassakum fima afattum fihi azabun azim, da azaba mai raɗaɗi mai girma ta same ku saboda abin da kuka kutsa kawunanku a ciki, saboda abin da kuka sa kanku a ciki na ambata na Aisha da wannan al'amari mai girma mai muni abin kyama. Ba dan Allah ya yi rahama ba, ya ji kanku ba, ya karɓi tubanku ku muminai da kuka tuba, an yi muku haddi ya zamanto muku kaffara da kankarar wannan abin da kuka yi, sai ya zamanto ya yi muku yafiya, ya muku gafara saboda ku muminai ne, kun yi imani da shi. Wannan wani nau'i ne na kuskure da kuka fada a ciki, kuma Allah ya saukar da hukunci a kanku akan wannan kuskure, an yi muku wannan hukunci ya zamanto muku kafara, kun yi imani da wankewar da Allah ya saukar da ita ga Nana Aisha, to da me Lamassakum fima afattum fihi azabun azim. Ba dan haka ba, da wannan kutsa kai da kuka yi cikin wannan al'amari, to da ya zame muku mai dalili ne da za ku samu mai azaba wadda take mai girman gaske. A nan gurin malamai suka ce Allah Maɗaukakin sarki yana magana ne akan wanda suka fada cikin wannan al'amari, waɗanda suke masu imani, kamar yadda yake ga Mistah da Hassan da Hamna bintu Jahsh, ‘yar uwar Zainab bintu Jahsh. Amma wanda suka fada cikin wannan al'amarin cikin munafukai, kamar Abdullahi bin Ubay bin Salul da ma duk wanda ya taimaka mishi, wanda ya ba da gudunmuwa gurin yaɗa wannan abun ko ƙirƙirar su, to ba su Allah Maɗaukakin sarki yake nufi a wannan ayar ba, domin su ba su da imanin da zai zamanto mai Allah Maɗaukakin sarki ya dube su saboda shi. Ba su da imanin da zai ingiza su su nemi yafiyar Allah Maɗaukakin sarki akan wannan al'amari da suka yi. Da haka ta kowace fuska ba su hau wannan ayar ba. Allah Maɗaukakin sarki yana magana ne akan waɗanda suka kasance bayan Allah ne da suke muminai kuma suka yadda da abin da Allah ya saukar na tsarkake na Aisha radiyallahu anha wa ardaha akan wannan laifi. Sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba cewa idh talaqawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilmun wa tahsabunahu hayyina wa huwa 'inda Allahi 'azim. Idh talaqawnahu bi alsinatikum, lokacin da kuke bayayyeniyar wannan magana da bakunanku akan harsunanku, wane ya gaya wa wane, wane ya ce ya ji daga wane, yan gidan su wance su ce daga gidan su wance muke ciki. Idh talaqawnahu, kuna ta me bayayyeniyar wannan labari a tsakaninku. A nan malamai suka wanda suke na qira'at sun karanta wannan kalma da idh talaqawnahu bi alsinatikum. Wannan shine abin da yake a mafiya rinjaye na malamai na qira'at suna karantawa, amma akwai qira'a da ta zo idh taliqunahu bi alsinatikum, idh taliqunahu. Wannan kuma riwaya ce ingantacciya da ta zo a cikin Sahih Bukhari daga Nana Aisha radiyallahu anha cewa tana karanta wannan kalima a haka, taliqunahu. Ma'anar taliqunahu yana nufin ƙarya wadda mutum ya ci gaba da tabbata a kanta, ƙarya wadda mutum ya ji ga gaskiya ta bayyana amma ya ci gaba da dogewa yana ƙara ba da wannan labarin ƙaryar. Suka ce Larabawa suna cewa walaqa fulanun fi sayri, wani ya ci gaba da tafiya a kan wata hanya wadda aka sani ko ake so a buga misali da ita, sai a ce walaka, ya yi riko da wannan hanya, ya ci gaba da tafiya a kanta. Na haka ma'abocin wannan labari ya ci gaba da nanata labarin bayan cewa ya san abin da yake faɗa akan harshensa ba yi da tabbas a kansa. Amma kamar yadda na faɗa, riwayar jumhur ita ce id talaqawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum, kuma kuke faɗa da bakunanku, ma laysa lakum bihi ilmun, abin da ba ku da ilimi a kansa, domin ba su gani ba, ba su gani da zahirin idansu ko sun ji da kunnuwansu ba, labari ne wane ya gaya wa wane, wane ya gaya wa wane. A nan da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa taquluna bi afwahikum, kuke faɗa da bakunanku. Ɗan adam akan abin da aka sani na ɗabi'a yana magana ne da me? Da baki. Amma sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa taquluna bi afwahikum, kuke faɗa da bakunanku. Malamai suke faɗa a ƙarƙashin wannan da yake nuna wasu hikimomi na Alƙur'ani da abubuwa da malamai suke gudanarwa na istinbatat da zai nuna maka ƙarin cewa lallai Alƙur'ani littafi ne wanda yake cike da hikima da azanci a cikinsa. Suka ce faɗin Allah Maɗaukakin sarki wa taquluna bi afwahikum yana ɗaukan abubuwa kamar haka. Abu na farko suka ce galibi a mafi yawan lokuta magana takan kasance da baki, wannan shine mafi galibi, amma fa akwai wasu lokutan da akan yi magana da zuci. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa yaquluna fi anfusihim laula yu'adhibuna Allahu bima naqul, suke faɗa a cikin zukatansu, a cikin rayukansu, ma'ana ba su furta da me? Da baki ba. Wa yaquluna fi anfusihim laula yu'adhibuna Allahu bima naqul. Da haka sai malamai suka ce a nan Allah Maɗaukakin sarki ya nuna wa taquluna bi afwahikum dan kar ma mai tunani yayi tunanin maganar fa wataƙila a zuci suka yi ba da baki suka yi ta ba. Shi sa Allah ya fito da abin ƙarar dan a gane cewa ne da bakunansu da harsunansu suka rinka furta wannan kalmomi akan Nana Aisha radiyallahu anha. Taujihi na biyu da malamai suke yi a nan, suke cewa idan ya zamanto magana mutum ya yi ta akan harshensa, Amma a zuciyarsa shi da kansa ya san abin da yake faɗa ba gaskiya ba ne ba, ko abu ne da yake cike da shakka. To Larabawa sukan yi amfani da irin wannan uslubin, magana wadda take ba ta da madogara, magana wadda take ba ta da haƙiƙa, to ita ce alƙaulu bil fahi, magana kawai da baki amma babu mai ƙudiri na zuci, babu gaskiya, ba madogara a wannan magana. Kamar dai kawai mutum ya zo ya magana ya ce kaza, ya faɗa abu wanda yake ba haka ba, ki ce wannan magana ce kawai. To ai dama magana ce, amma me yasa, me ake nufi da ita an ce magana ce kawai? Ana nufin me? Ba gaskiya ba ce ba, ba ta da tushe. Da haka da Allah ya ce wa taquluna bi afwahikum, kuke faɗa da bakunan ku magana wadda take ba ta da tushe, ba ta da ƙanshi na gaskiya. Kuma wannan zai dace da ayoyi daban-daban a cikin Alkur'ani da Allah ya amfani da irin wannan uslubin. Daga ciki akwai faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wal ya'lamu allazina nafaqu wa qila lahum ta'alu qatilu fi sabilillahi aw idfa'u qalu law na'lamu qitalan lattaba'nakum hum lil kufri yawma idin aqrabu minhum lil iman yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Suna faɗa da bakunan su abin da me ba a cikin zukatansu yake ba. Wallahu a'lamu bima yaktumun. Allah Maɗaukakin sarki shine mafi sani akan abin da suke ɓoyewa. Gashi sun faɗa da baki, amma Allah ya ce ne suna faɗa ne kaɗai da bakunan su, ba abin da yake a cikin zukatansu ba. Ya ayyuhar rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri min alladhina qalu amanna wa lam tu'min qulubuhum. Sun faɗa da baki sun ce amanna, amma Allah ya ce me? Wa lam tu'min qulubuhum. Kaifa wa in yadhharu alaykum la yarqubu fikum illa wala dhimma yurdunakum bi afwahihim wa ta'ba qulubuhum wa aktharuhum fasiqun. Ire-iren wannan uslubin Allah Maɗaukakin sarki yana amfani da shi a cikin Alƙur'ani domin nuna mai maganar kaɗai ta tsaya ne a zallan harshe, a baki kawai, amma ba ta da wani tushe ko asali ko gaskiya daga zuci. Da haka sai suka ce Allah ya ce mi wa taquluna bi afwahikum, kuna faɗa da bakunan ku abin da ku kun san ba ku da wata madogara ta haƙiƙa akan shi. Taujihi na uku da malamai suke yi a faɗin Allah wa taquluna bi afwahikum, suka ce suna faɗa suna masu cika baki da kambama al'amarin, wanda wannan ɗabi'a ce galibi ta mutumin da yake da dagewa akan abin da ya san cewa ba yi da gaskiya akai, yayi ta nanatawa, yana me ake cewa da yana kuri, yana cika baki. Mu akan idan mu fa suka dawo, ya zo ya sauke ta akan raƙumi, yayi kaza, suna faɗa kamar me, wai hujja ce suke so su tabbatar. Sai Allah ya ce suna faɗa ne kaɗai me da bakunansu domin su ƙarfafi abin da suke da'awarsa, amma ba don cewa wannan shine gaskiya ba. Wannan yana daga cikin taujihat masu kyau da malamai suke yi akan wannan faɗi na Allah Maɗaukakin sarki, wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilm. Da haka kuna faɗa da bakunanku abin da ba ku da tabbas akan shi, ba ku da dalili, ba ku da hujja, abin da ba a yi shi ba, ba a some shi ba, kuna haƙiƙancewa, kuna dagewa a kansa saboda a yadda da gaskiyar abin da kuke faɗa. Kuna faɗa abin da kuma a zuciyarku kun san zai yi wahalar gaske hakan ya auku. Ma laysa lakum bihi ilm, abin da ba ku da ilimi, ba ku da sani akai, ba a yi akan idan ku ba, kuma ba ku da tabbaci akai. Wa tahsabunahu hayyina, kuna ɗaukan cewa wannan al'amarin ba komai ba ne ba, kawai ƙarar da labari ne, ni ma ji ne an faɗa na ƙarar, to ai wannan ba wani abu ba ne ba mai girma, ni fa ba ni da, ni kawai ji ne su wance sun faɗa, ni ma na faɗa. Wa huwa inda Allahi azim, alhalin a gurin Allah Maɗaukakin sarki al'amari ne mai girman gaske. Ƙazafi a karan kansa al'amari ne mai girma, ka yi shi ga wanda yake bari ne, wanda yake afif ne, wanda bai aikata ba, kamar yadda mun riga da mun faɗa, mun tattauna akan wannan a ayoyin da suka gabata. To ina kuma ga azo kan matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, halitta wanda yake cika maken annabawa, sayyidu waladi Adam gabaki ɗaya, a ce matarsa. Idan Allah Maɗaukakin sarki bai kaddara haka ya kasance ga ɗaya daga cikin annabawa da suka gabata ba, cewa matayensu su zamanto masu bin maza a waje, to ina ga wanda yake mafificin halitta baki ɗaya? Kai ka san wannan abu ne da dole ya zamanto cewa al'amari ne da ba zai yiwu ba, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗan gata ne a gurin Allah, kuma Allah yana kishinsa, don haka ba zai bar abin da zai taɓa mutuncinsa musamman akan irin wannan ɓangaren ba. Wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allah azim. Wannan yana daga cikin abubuwa da yawa da suke damun al'umma a yanzu. Kalmomi irin wannan ba a ɗaukan su Wasu abubuwa masu girma sai kaga nan da nan za a furta su, ana ganin kawai ai labari ne, ai to ina kullum fa bata dawowa gida wallahi da wuri sai ƙarfe kaza. Wannan kadai hujja ce? Ba hujja bace ba. Shi yasa hadisi ya inganta daga cikin Sahih Bukhari da Muslim, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innar rajula la yatakallamu bil kalimati min sakhatillah la yulqi laha balan yahwi biha fi nari ab'ada ma bayna as-sama'i wal ard. Mutum zai iya yin ya furta wata kalma wadda yake yana ganin wannan kalmar da zai furta ta kalma ce da za ta ja mishi fushin Allah Maɗaukakin sarki, kalma ce da Allah Maɗaukakin sarki bai yadda da ita ba, bai halatta ta ba, amma me la yulqi laha balan, bai ba da hankalinsa akan wannan bai, yana ganin ba wani abu ya furta ba, amma kuma sai ta zamanto me ta turmuza shi a cikin wuta sama da nisan da yake tsakanin sararin samaniya da ƙasai. Wannan kaɗai ya isa ya nuna mana me lallai mutum ya yi ƙoƙarin kiyaye harshensa. Anas bin Malik radiyallahu anhu, hadimin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a lokacin Anas fa, ma'ana mai lokacin tabi'ai ko sahabbai suna nan a raye, domin Anas yana daga cikin sahabbai waɗanda suka zamanto sun ɗauki lokaci mai tsayi bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafin su rasu. To bari guji maganar da Anas yake faɗa tun a wancan lokacin. Ya ce ku kun kasance kuna aikata wasu ayyuka waɗanda a idanunku kuna ganin su, siranta su da ƙanƙanta su kwatankwacin silin gashi kuke ganin su, ma'ana kuna ganin wannan ba komai ba ne ba idan kun aikata. Ya ce amma mu a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun kasance muna lissafa su daga cikin almubiqat, laifuka masu halakarwa, masu nutsarwa cikin azabar Allah. To Anas ya faɗa haka a lokacinsa, ina ga yanzu abubuwa irin waɗannan ana ganin su ba komai ba ne ba a riƙa faɗawa cikin su, amma kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa tahsabunahu hayyina wa huwa inda Allahi azim. Ana ɗaukan wannan al'amari muminai a lokacin da ake ta ba da labari a tsakani a cikin garin Madina, ana ganin kawai kamar labari ne, amma wannan al'amari mai girma ne a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Na malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. يعظكم الله عن أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين. ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم.
Na saka da alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da ladabtar da muminai da irin ladubban da ya kamata su siffanta da shi sa'ilin da duk irin wannan al'amari ya kuma aukuwa. Ladabi na farko shine me? Laula id sami'tumuhu dhanna almu'minuna, ina ma da kuka ji wannan al'amari kun kasance kun kyautata wa junanku, kun kyautata wa kawunanku zato. Ladabi na biyu da Allah Maɗaukakin sarki ya kuma faɗa shine laula id sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bihadha, ina ma yayin da kuka ji shi, ma'ana shi wannan kage da aka furta da jifa da aka yi wa Nana Aisha, kun ce bai dace da mu mu irin wannan magana ba. Kun ɗauka cewa ba za ku sanya bakunan ku a irin waɗannan maganganu ba saboda tsare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda tsare mutuncin junanku a matsayinku na muminai. Bai kamata ku jefi junanku akan abin da ba ku da shakka akan shi ba. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ina ma da kuka ji ba ku tattauna ba.
Ba kuma yadda al'amarin ya zamanto abin da za ku riƙa tattaunawa a tsakanin ku, wane yana gaya wa wane ba, ko a zauna a majalisa ko a wani guri a yi fashin baki a kansa ba. Ina ma ba ku ɗauka haka ba. Qultum ma yakunu lana, sai ku ce mu kan bai dace a gare mu ma mu furta komai akan wannan maganar ba. Ku bar abin a ranku ko da ya riski kunnuwanku, domin galibi abin da yake yana a cikin zuciya, Allah Maɗaukakin sarki yana yafe wa bayansa shi sama da abin da suka furta suka aikata. Hadithi ingantacce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, wanda hadithi ne da Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da shi, cewa Allah Maɗaukakin sarki yana yafe, yana ƙyale abin da yake na daga al'ummarsa da abin da suka furta a cikin zukatansu, matuƙar ba su furta da bakunansu ko sun aikata ba. Na haka da kuka ji wannan labari ya risi kunnen ku, ina ma kun yi shiru, ba ku karar da labarin kun mai da shi abin tattaunawa ba. Bayan ma haka kuka ce subhanaka, tsarki ya tabbata ga Allah, ai wannan kage ne babba. Ina ma haka kuka ji a kanku cewa bai dace mu furta wannan kalmomi ba, tsarki ya tabbata ga Allah, ya za a yi a ce wannan al'amarin ya auku ga uwar muminai, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kun ga wannan ladabi na me kenan? Na biyu da Allah Maɗaukakin sarki ya ladabtar da muminai akan ina ma da kaza su kai. To dai abin da aka ce ina ma, me ake nufi? In irinsa ya kuma aukuwa, to ga abin da ake ladabtar da kai ko ake umarni da kai. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya'izukumullahu an ta'udu limithlihi abada. Allah Maɗaukakin sarki yana hana ku, yana jan kunnanku, yana hanin ku da cewa kada ku kuma aikata kwatankwaci ko makamancin haka har abada. Ko da a nan gaba wani abu zai zo ya kuma faruwa, to ya'izukumullahu an ta'udu limithlihi abada. Allah Maɗaukakin sarki yana hanar ku da cewa kada ku kuma komawa irin wancan aikin da kuka yi. Wancan na baya ba ku san abin da ya kamata ku yi ba, ko kuma kun sani amma shedan ya rinjaye ku, kun fada abin da kuka fada. To yanzu Allah ya kuma saukar da ayoyi wanda ya ja hankalinku, ya wa'azantar da ku akan cewa kar ku kuma aikata haka, yayi muku gargaɗi da cewa idan irin haka ta kuma faruwa, to kar ku kuma aikata abin da ya wuce, in kuntum mu'minin, idan fa har kun kasance kun yi imani da Allah Maɗaukakin sarki, kun yi imani da shari'arsa, kuna girmama manzansa, kuna ɗaukan duk abin da shari'a ta zo da shi da muhimmanci, to kada ku kuma aikata haka. Wa yubayyinu Allahu lakumul ayat, Allah Maɗaukakin sarki yana bayyana muku ayoyi, Allah yana fito muku da komai a fili ku gane ku fahimta. Ayoyin nan da Allah Maɗaukakin sarki ya furta ko ya saukar, ayoyi ne waɗanda suke mabayyana, ma'ana ba wani abu ba ne wanda sai an sha dogon fashin baki a kansa. Abinda Allah yake so ya isar muku na sako a bayyane yake. Wallahu alimun Hakim, Allah Maɗaukakin sarki masani ne wanda saninsa yake ya game komai, ya fi ku sanin abin da ya dace da karan kawunanku, ya fi ku sanin abin da zai zamanto maslaha ne gare ku. Wasi'a kulla shay'in ilma, ilminsa ya karaɗe komai. Don haka wallahu alimun Hakim, Allah Maɗaukakin sarki masani ne akan abin da ya dace da ku, sannan kuma mai hikima ne gurin hukunce-hukunce da yake saukar muku. Ta yadda duk hukuncin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar muku, to ku ɗauka cewa wannan hukunci shine ya dace da ku, domin yana cike da hikimar Allah Maɗaukakin sarki. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladhina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Yanzu ga wani ladabin Allah Maɗaukakin sarki ya kuma faɗa a karo na uku. Duk wanda yake wannan labari ya riske su, ya zamanto ya shiga kunnuwansu, kuma sannan ya zauna a cikin hankulansu, to kada me su yi yawaita magana a kan shi, kada su yaɗa shi. Domin me? Lallai waɗanda suke son yaɗuwar mummunan abu, alfasha a cikin waɗanda suka yi imani, a cikin muminai, a tsakankanin society na muminai, waɗanda suke so alfasha ta riƙa yaɗuwa, to su sani cewa suna da azaba mai raɗaɗi a duniya da lahira. Allah Maɗaukakin sarki ba zai ƙyale masu irin wannan ɗabi'a ba, zai tanadar musu da azaba wadda take mai raɗaɗi tun a gidan duniya, sannan kuma me a lahira kuma su je su tadda sakamakon abin da suka aikata, matuƙar sun kasance ba su tuba ga Allah Maɗaukakin sarki ba. Don haka Allah ya ce innal ladhina yuhibbuna An tashi alfahisha, sanu dai waɗanda suke so alfasha ta fito fili, ta yaɗu, ta rarraba, su kwaza ta a cikin muminai, lahum azabun alimun, suna da azaba wadda take mai raɗaɗi, fi duniya, tun a gidan duniya. Wannan azaba mai raɗaɗi, malamai suka ce ita ce haddi da Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta da a yi musu, kuma ta iya yiwuwa hakki na wannan abin da suka aikata ya bibiye su, kamar yadda muka faɗa a asar ɗin ɗazu na cewa na Aisha radiyallahu anha ta ce wa ayyu azabin ashaddu min al'ama, lokacin da ake magana akan Hassan bin Thabit radiyallahu anhum ajma'in. Wa fil akhirati bil azabil alim, a gobe kiyama kuma su samu azaba wadda take mai raɗaɗi, matuƙar ba su tuba ga Allah Maɗaukakin sarki akan wannan ba. Sai Allah ya ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah Maɗaukakin sarki shine masani, shi ya sani, ku ba ku sani ba. Da haka sanin da Allah Maɗaukakin sarki yake da shi a kan ku, da kan abin da yake maslahar ku, da kan abin da ya dace da ku, da kan hukunce-hukuncen da suka kamace ku, sai ya zamana cewa duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya gaya muku, to ku yi ƙoƙari ku yi me? Ku yi riko da wannan al'amari. Ku yi ƙoƙari idan Allah ya wa'azantar, ya ce a yi, ya ce a bari, to ku hannu akan abin da ya hanar, ku yi akan abin da ya umarni da shi, domin me? Shi ya sani, ku ba ku sani. Da haka hukunce-hukunce na shari'a duk sanda suka samu, mutum ya yi ƙoƙari duk abin da ya hau kansa na hukunci ya yi, domin Allah Maɗaukakin sarki ya fi mu sanin hikimar da ya sanya a cikin haka. Inda aka rawaito daga sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Thauban yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la tu'zu ibadallahi wala tu'ayyiruhum, kada ku cutar da bayan Allah kuma kada ku kunyata su, kada ku bi diddikin al'aurarsu, ma'ana abin da yake na asirinsu na rayuwarsu, abin da yake a ɓoye wanda ba sa so ya zamanto ya fito fili a cikin al'umma, wani abu da mutum yake karewa, wani aibu da mutum yake da shi baya so ya bayyana, to kar ka matsanta wa kanka ka bi diddiki ka ce sai ka jiyo wannan labari ko wannan abin. Saboda me? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya bi diddigi ya tona asirin dan uwansa, yake so sai ya ga aibinsa ya fito ya yada a cikin mutane, to ya sani cewa Allah Maɗaukakin sarki shi ma zai tona asirinsa har a cikin gidansa. Ma'ana Allah zai kunyata sa bisa shi ma abin da ya yi. Aljaza'u min jinsil amal. Ka bi diddiki, kin bi diddikin yar uwarki, kin ga wani abu sai so kike sai kin tabbatar, ki yi tajassusi, ki yi tahassusi, ki yi menene, duk sai kin samu labari, saboda so kike yi sai kin ji haƙiƙanin me take yi ko me ta aikata, saboda ki zo ki yaɗa ki kunyata ta. To ki sani cewa kin yi wa kanki sainin na cewa ko ba daɗe ko ba jima, ke ma sai Allah Maɗaukakin sarki ya toni asirinki akan wani abu da baki zata ba, baki tsammani. Da haka mu yi ƙoƙari mu kiyaye wannan alfarma da muke da ita a tsakaninmu ta imani da ƙoƙarin kare mutuncin junanmu akan abin da duk zai zamanto taɓa alfarma ne ta ɗan uwanmu musulmi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa laula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu wa anna Allaha ra'ufur rahim. Kuma ba dan falalar Allah Maɗaukakin sarki gare ku ba da rahamarsa, da kuma cewa lallai Allah Maɗaukakin sarki mai tausayi ne, mai rahama ne, mai jin ƙai ne, domin arrafa malamai suka ce rahmatan wasi'a, rahama ce wadda take mai faɗi, ma'ana lafazin ra'fa ya fi rahama faɗi gurin gamewa da nuna tsananin tausayin da Allah Maɗaukakin sarki yake yi wa bayinsa. To ba dan Allah Maɗaukakin sarki yana da wannan sifa a gare ku ba, to da me? Da ba wannan maganar ake ba, wannan magana da kuka jefi matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da shi, to da ba wannan ake ba. Allah zai sauka muku da hukunci ne mai zafi. Allah ba zai ma buɗe muku ƙofar da za ku tuba akan wannan al'amarin ba, ballantana ku samu tsarkaka. Ba zai hukunta muku hukunci na haddi ba, ballantana ya zamanto muku tsarki da wankewa akan wannan al'amarin. Sai Allah Maɗaukakin sarki cikin rahamarsa sai ya tabbatar muku da waɗannan hukunce-hukunce wanda za su zamanto muku tuba ne da kankara na zunubi akan wannan abu da kuka kasance kuna aikatawa ko kuka aikata ga abin da ya shafi alfarma ta gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته والله سميع عليم. ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa a waɗannan ayoyi a cikin wannan sura mai albarka, Suratun Nur: Ya ayyuhal ladina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan, ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku bi hanyoyi na shaiɗan. Wa man yattabi khutuwati shaitan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Wanda kuwa duk ya bi hanyoyin shaiɗan, to lalle shi shaiɗan umarni yake yi da alfasha da abin kyama. ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. Ba dan kuma falalar Allah a gare ku da rahamarsa ba, babu ɗaya daga cikin ku da zai tsarkaka har abada, sai dai kuma shi Allah Maɗaukakin sarki yake tsarkake wanda ya ga dama. Allah kuwa mai ji ne kuma masani ne. A wannan aya Allah Maɗaukakin sarki yana kira ga muminai bisa wannan al'amari dai da ya faru na jifa da aka yi mawana na Aisha, cewa la tattabi'u khutuwati shaitan, kada ku bi hanyoyi na shaitan, kada ku bi umarni. Kamar Allah Maɗaukakin sarki yana gargaɗi da jan hankali ga bayinsa muminai akan cewa kada ku sun kuma biye wa ruɗi na shaitan. Da abin da shaitan yake zuwa da shi ba wani abu ba ne ba face me ya'muru bil fahsha'i wal munkar, yana kira ne, yana jan hankali ne, yana jan zuciyar muminai, yana kai su zuwa ga cewa su aikata abin da yake alfasha kuma abin kyama. Wannan abu da suka aikata akan Nana Aisha ba abu ba ne ba mai daɗi, abu ne abin kyama, kuma abin da aka yi jifan da shi abu ne mai na alfasha. Don haka dama shi shedan wannan abun yake so. Malamai na tafsiri tun daga magabata sun tafi akan cewa khutuwati shaitan ana nufin ayyuka na shaidan, ana nufin jan hankali da shaidan zai yi. Imam Qatada ma ya ce dukkanin wani abu wanda yake sunansa sabon Allah to khutuwati shaitan ne, hanya ce ta shaidan. Da haka Allah madaukakin sarki ya hani muminai da cewa la tattabi'u khutuwati shaitan. Inda Allah ya tsaya da umarnin a nan kadai ya wadatar, amma sai ya ba wa ɗan adam hujja wadda za ta ƙara nitsar da shi, ta ƙara sa shi ya sakankance akan cewa abin da aka hane shi nan to abu ne wanda yake dace da maslahar shi. Sai Allah ya ce wa man yattabi khutuwati shaitan, duk wanda ya bi hanyoyi na shaidan, ya bi jan hankali na shaidan da rudin sa, to fa ya sani cewa shaidan ba wani abu da yake umarni da shi sai abin da yake alfasha da kuma abin kyama. Da haka a nan kamar Allah ya ƙara ba wa ɗan adam hujja wadda zai ƙara samun nutsuwa da ita akan cewa me kada ya bi shaidan. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba cewa walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ba dan falalar Allah Maɗaukakin sarki a gare ku ba da rahamarsa, ma zaka minkum min ahadin abada, to fada babu wanda zai tsarkaka daga wannan abu da aka aikata, ba wanda zai tsira. To amma cikin rahamarsa sai ya saukar da hukunce-hukunce wanda za su tsarkake ku. Walakin Allah yuzakki man yasha, dama can mu sani cewa Allah Maɗaukakin sarki shine mai tsarkake wanda ya ga dama daga cikin bayinsa. Ya tsarkake mutum ya shiryar da shi, ya tsarkake mutum ya ɗauke shi daga hanya ta halaka, ya tsarkake mutum ya fahimtar da shi kuskuren da ya ko laifin da ya dawo ya tube ya gyara tsakaninsa da Allah, ya bar hanya ta halaka. Duka wannan yana daga cikin nau'ika na tsarkaka da Allah Maɗaukakin sarki ne yake yin su ga wanda ya ga dama a cikin bayinsa. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallahu sami'un alim, Allah Maɗaukakin sarki mai ji ne ga maganganu na bayinsa da suke furtawa, sannan kuma alim ne, shine masani ga wanda yake ya san wanda ya dace da ya sanya akan wannan hanya ta shirya ɗin. Ta iya yiwuwa wanda ke za ki gani ki mai zaton ka ina ma wane ya kasance ya samu shirya, Baki sani ba kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya sani. Don haka shine yake da cikakken ilimi, cikakken sani wanda zai sa kowanne a gurbin da ya ga ya ga dama ya dace. La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Allah Maɗaukakin Sarki ba a tambayarsa, ballantana a tuhume sa akan wani abu da ya aikata, amma kuma bayi ababen tambaya ne kuma ababen tuhuma ne idan ya kasance sun aikata abin da yake ya tsallake ƙa'ida ko dokoki na Allah Maɗaukakin Sarki. Tabbas Allah Maɗaukakin Sarki zai tambaye su akan wannan. Yanayi na lokaci ba zai ba mu dama mu ƙarasa aya ta gaba ba. Wala ya'tali ulul fadl, insha Allah ta'ala za mu ɗora gobe akan inda muka tsaya. Abin da muka faɗa na daidai, Allah Maɗaukakin Sarki nake roƙo da ya tara mu da ni da ku baki ɗaya a cikin.